Tsuguna dai bata ƙare ba a jihar Kano, wato a masarautar jihar Kano, yayin da ake ci gaba da tata burza akan batun wake da iko da jihar Kano a matsayin sarki tsakanin sarki na 15, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, da kuma sarki na 14 da 16, wato Sarki Muhammadu Sanusi. Wannan tataburza tana ci gaba da ɗaukan hankula, kuma kullum tana sauya sabon salo. Daga wannan ɓangare sai ka ji an sauya ta koma wannan salo. Kamar yadda a jiya aka ga ɓangaren shi Sarki Aminu Ado Bayero ya fitar da wata sanarwa yadda yake gayyatar hakimai da cewa su shigo cikin garin Kano domin gudanar da hawar sallah, kamar yadda ya bayyana a cikin wata sanarwa da ya fitar. Wato sanarwar da take cewa saikula ce, sanarwar tana cewa dukkan hakimai, Sarkin Nasarawa, Sarkin Dawaki Babba, Alhaji Aminu Babba Dan Agundi. Wato taken wannan ita sanarwa ita ce umarnin shigowa Kano domin bikin haye-hayen babbar sallah. Sanarwar ta ci gaba da cewa bayan gaisuwa da fatan alheri, ana umartan ku da ku shigo cikin birnin Kano domin bikin haye-hayen babbar sallah tare da dagatanku da mahayanku da kuma dawakanku a ranar Juma'a, ranar 8 ga watan Zulhajji, hijira ta 1445, daidai da 14 ga watan Yunin shekara ta 2024. Haka kuma ana umartar da ku zo fadar mai martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero a ranar Asabar 9 ga watan Zulhajjin alif 1445, daidai da 15 ga watan Yunin shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 11 na rana, in Allah ya kai mu, don karɓar umarni ba tare da saɓawa ko makara ba. Bayan an tashi daga majalisa, za a yi taro da hakimai a ɗakin taro na majalisar masarautar Kano da ke gidan Nasarawa don yi muku bayanin yadda hawan bana zai kasance. Mun sanar da shugaban ƙaramar hukuma domin taimaka mana wajen shigowa Kano don hawan babbar sallah. Wanda ya sa hannu a wannan takarda ta sanarwa shine Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi, wato senior councilor. Wato ita kan kanta wannan sanarwa ta ƙara rikirkita da kuma ruruta wannan rikici na masarautar Kano a yanzu haka. Shi Alhaji Abbas Galadiman Kano, wanda kawu ne ma shi Sarki Muhammadu Sanusi, ana ganin kamar ya nuna yana tare ne da ɓangaren Sarki Sanusi, amma kuma fitar da wannan sanarwa sai yake nuna kamar yanzu ya tare ya kuma ɓangaren Alhaji Aminu Ado Bayero. Baya ga shi akwai wasu wanda ake ganin jigajigai ne a masarautar Kano ɗin, wanda ake ganin a baya ba su nuna suna tare da kowane ɓangare ba, amma yanzu suna karkata ɓangaren Alhaji Aminu Ado Bayero, ko kuma a'a, da sun fi nuna fuskantar cewa suna tare da shi Sarki Sanusi, amma a yanzu sun fara nuna alamun cewa sun dawo ɓangaren shi Sarki Aminu Ado Bayero, kamar yadda shi Galadiman Kano dai ya gwada haka. To haka dai rikicin gashi dai kamar ya lafa, amma a ƙasa yana ci gaba da ruruwa. Sai sa ma kullum kowane ɓangare yana ƙoƙari ya zaƙulo wani abu da zai zama ya aibanta wani ɓangare, kamar yadda aka zaƙulo wata waya wanda ba mu da tabbacin sahihancinta na shi Sarki Sanusi yana jawabi inda yake bayyana cewa sun yi aiki da dukiyansu da lokacinsu wajen kafa wannan gwamnati, amma kuma ana shirin ba za a saka masa ba. Kenan yana nuna wannan wayan an yi ta ne kafin a bashi sarki. So maybe ko yana ƙorafi akan jan ƙafa na bashi muƙami. Wataƙila dama an yi yarjejeniya ne cewa zai ba da gudunmawa, zai taimaka, zai tallafa a kafa wannan gwamnati domin a dawo masa da muƙaminsa. Wannan fa duk zargi ne. To a cikin wayar dai, kamar yadda zan saka muku ku ji, an ji muryar shi Sarki Sanusi ɗin yana ƙorafi, yana gwada kuma cewa ai in dai haka ne ma gara a bar Ganduje ɗin ya ci gaba da mulki in dai ba za a biya musu buƙatunsu ba. Bari dai mu saurari abin da wayar take cewa.
Dukiyar da muka saka da addu'ar da muka yi da abubuwan da muka yi da wahalar da muka sha kullum, kuma su suke ba sai an musu kaza, an musu kaza, wallahi an musu kaza.
To me amfanin faɗar da baki? Me ya amfana mana? Tunda kun samu biyan buƙatar ku, kun ki ku yi mana abin da muke da alkawari akai, abin da muka yaƙinin idan kun samu za ku yi mana. To shirin da kake kai kaɗai kake shiri, in ana shiri ba da mutane ake shiri ba? Ba da mutane ake shiri ba? Ya yi magana, bai ya kira kwamishinan 'yan sanda ya shirin tsaro ne? Ko ya kira 'yan majalisa ya shirin a yi doka? Da wa yake shiri? Wani shiri yake? Mutum ya zauna shi kaɗai ke na shiri? Duk da shi gwamna ne? Da wa yake shirin? Lalle ko mu zauna da mutane suka ci amanar mu, yadda muka kada wa'ancan ba sai mu zo mu kada su ba, da taimakon Allah, da taimakon mutanen mu. Ba shi kenan ba? In ya so me ya amfani? Ba gara su Gandujen su zauna ba, in dai ba za a yi mana wannan ba, me amfanin aikin da muka yi? Ai gara ma a ce Gandujen ya dawo daga wannan.
A wannan ita ce dai abin da ake ta yaɗawa a kafafen sada zumunta. Wala Allah gaskiya, wala Allah ba gaskiya ba, saboda komai na iya faruwa a wannan zamani. Abu ne mai sauƙi tunda ba bidiyo ba ne, za a iya yin murya, za a iya samun wani ya iya murya na Sarki Sanusi a yi rikodin a ci gaba da yaɗawa. Zai iya kuma kasancewa sahihin wayar ce da sulɓe, saboda wannan ba abun mamaki ba ne, domin wayan wani babban mutum ya ɓulla ya bayyana jama'a. An ga haka barkatai, an ga haka da yawa, sun faffaru da yawa. Shi kansa Ganduje a lokacin da ake tsakiya da zaɓen bara kenan, ko lokacin da wayansa ta fita. So da yawa wayan manyan mutane irin wannan takan fita, so ba wani abun mamaki ba ne idan wayan san ta fita. Da dai kamar yadda na ce, ba kuma shine hujjan da cewa tabbas wannan shine yake yin wayan ba, ko kuma an yi doping ne, an yi kwaikwayon muryarsa ne aka yi recording aka yaɗa ba. Fatan mu dai shine dai Allah Ubangiji ya ba da Kano zaman lafiya, kuma ya kamata a ce kowane ɓangarori sun fahimci cewa zaman lafiyar Kano ita ce take gaba da komai. Ai ko masu iya magana ma suka ce zaman lafiya wato ya fi zama ɗan sarki. Wasu ma suka ce zaman lafiya ya fi zama sarkin kan kansa. So kowane ɓangare, daga shi ɓangaren Sarki Sanusi, shi ɓangaren Ado Bayero, ina da yaƙinin cewa a zukatansu Kano ta zauna lafiya ya fi a ce shi ne in sanadiyarsa misali da a ce Kano ba ta zauna lafiya ba, zai iya haƙura da komai domin Kano ta zauna lafiya. To yana da kyau su ɓangaren hukumomi a yi taka tsantsan da wannan al'amari. Ga shi dai abu ne da ya shafi na sarauta, amma zai iya kaiwa duk matakin da ba a tunani, wanda ba fata muke ba. So yana da kyau a yi taka tsantsan, a bi wannan abun a salsala, a samu a warware shi so domin Kano ta zauna lafiya. Allah Ubangiji ya ba wa Kano zaman lafiya da Najeriya da ma sauran ko'ina ma zaman lafiya.